Bahaushe bai taɓa samun darajar da ya samu ba sai da Allah haɗa shi da Fulani. Domin karatun da Bahaushe ya samu, duk Fulani suka karantar da su. Dukkan ƙungiyoyin da ke riƙe da addinin Musulunci a arewacin Najeriya, Fulani ne ke riƙe da su. Sannan kuma karantarwar da suke yi shi ya kai ga Bahaushe har ya gane addini. Da Bahaushe ba ma guje ne, bai san addini ba. Karantarwar Fulani ne ta kai shi har ya gane addininsa.
To, Abubakar Riba, Riba tallan nono, haukanka yana taimaka mana ‘yan uwanmu suna ganewa su wane ne Gypsy, su wane ne Fulani. Yau kuna da shekara 219 da shigowa ƙasar Hausa. Wannan shine tarihin shigowa Fulani ƙasar Hausa. Dan Allah, kafin ku shigo ƙasar Hausa, Abubakar Riba, ina so ka bani abu abebaɗe guda uku kawai, saboda waɗanda za su ji mu sai su fa darajanta maganarka a matsayinka da wanda ka saka rigar addini. Daga ina Fulani suka zo ƙasar Hausa har Bahaushe ya samu daraja da mutuncin da da ba shi da ita? Daga wacce ƙasar? Ya sunan gaggagaggan malamai a ƙasar ku kafin ku zo ƙasar Hausa? Guda uku kawai nake so, malamai fitattu guda uku kafin ku zo ƙasar Hausa a lokacin da Bahaushe ɗin ba da daraja. Ba damuwa. Ina son sunan gaggagaggan malamai guda uku waɗanda suke musulmi ne a duniyar musulunci, an san su na shekara 300 kacal. Ƙasar da kuka shigo, sarakuna guda uku kacal, gine-gine na gidan sarauta ƙwaya ɗaya kacal, flag ɗin ƙasarku, tufafinku, harshenku, al'adunku kafin ku shigo ƙasar Hausa. Wannan ike so ka taimaka min da shi. In ka ce Bahaushe ya samu daraja shigowar Bafulatani, dole sai mun samu waɗannan abebaɗe a gurinku sannan Bahaushe ya samu daraja. Na biyu, ka ce Bahaushe da ba maguje ne. Amina mahaifiyar manzon Allah ba magujiya ce. Abdulmuttalib mahaifin manzon Allah ba maguje ne. Usman, Umar, Ali, Ababakar Siddiq, waɗannan duka maguzawa ne. Ko ka san wani abu? Uthman da Ashariya ma shiga cikin addinin Musulunci, inda Bahaushe ya shiga Musulunci tun lokacin sahabbai. Wannan ɗaya kenan. Fulani zuwansu ƙasar Hausa ya mai da Hausawa baya shekara 219 ɗin a nan, a iyanan nama, a iyanan kuka tsaya, a'a, kun mai da Bahaushe baya shekara 1000. To amma irin wannan magana, kai ka faɗa ni na faɗa, ba mai yadda da magana ta ko da magana ka domin baka kawo hujja ba. In zan kawo hujja sai in nemo ba Fulatani irin ka sai in raba mana gaddama. Albani Zaria, Abubakar Riba ya ce da Bahaushe ba ma guje ne sai da Bafulatani shigo ƙasar Hausa. Kenan sai da ɗan Fodiyo shigo ƙasar Hausa, ko kuma sai da uban ɗan Fodiyo lokacin da izo ƙasar Hausa ɗin nan ko kaciya ba shi da ita. Da Allah ina so ka raba mana gaddama, yaushe musulunci shigo ƙasar Hausa?
Tun ƙarnin sahabbai ya tabbata musulunci ya zo ƙasan nan tun zamanin sahabbai. Wasu malaman tarihi na ƙasar nan sun ce musulunci ya zo ƙasar nan tun annabi na da sauran rayuwa da 'yan kwanaki kaɗan. An samu wani babarbare ya je wurin ainihin Sayyidina Abubakar. Wannan an samu wasu daga cikin malaman tarihi na ƙasar nan sun tabbatar da haka. Amma shahararriyar magana shine addinin musulunci ya shahara a wannan ƙasar a zamanin khalifa na uku, shine Sayyidina Uthman, Allah ya ƙara mishi yarda. Addinin musulunci ya shahara kenan tun zamanin sahabbai, tun ƙarnin farko, tun musuluncin da ɗumi-ɗumin shi bai huce ba. Akwai dauloli waɗanda cike suke da musulmi da malamai, ana karatu duk irin karatun da ka san ake a yau. Na daga cikin daulolin nan akwai daular 'yan Doto, wadda wannan daula shahararriya ce a Tsahe a jihar Zamfara ta yanzu. Akwai daular Borno, akwai kuma wata daula wadda ita ma an canza mata suna amma yanzu tana ƙasar Nijar, ita ce Aqdas.
Madinatu Aqdas, wadda aka fi sani da Agadas. Asalin garin sunan shi Aqdas, birni mai tsarki, subuhun quddusun, qaddasa, Aqdas. Jama'a, mun gane wannan da kyau? Akwai nan ƙasar Zazzau, akwai ƙasar Katsina da ƙasar Kano, duk ana musulunci a wannan yankin tun wancan zamanin. Ana karantar da ainihin tafsirai, har al'imamu Jalaluddin Suyuti ma ya zo ƙasan nan, wanda kake karanta tafsirin shi ana cewa tafsirin Jalalaini, yau shekarar shi 500 da wasu mutsamutsai da rasuwa. To ya zo Najeriya, ya zauna a Katsina, ya zauna a Kano. A nan ne Kanawa suka tara Suyuɗi suka ce ba zai bar garin ba sai ya rubuta musu littafi akan usulul fiqh. A nan ne ya alfiya ta usulul fiqh. Abdullahi Gwandu ya zo ya rere wannan alfiya, ya ainihin ƙara ya rage wasu abubuwa. Ma'ana abin da nake so in ce, kar ka taɓa tunani ya kai ɗan bana bakwai Ɗan Fodiyo ne ya kawo addini. Ɗan Fodiyo ya samu ana addini a ƙasar nan tun kafin a san za a haife shi da ainihin fiye da shekara 1000. Ya kamata ka gane wannan, ina fatan an gane. A wannan lokacin ana karantar da tafsirin Jalalaini, ana ainihin karantar da littafan hadisi irin Muwaɗɗa, Sahihul Bukhari, alfiya ta Suyuɗi ta hadisi. A wajen fiƙiwa ana karantar da Ahalari da Ishmawi.
Abubakar Riba, a koda yaushe in za ka yi magana kai ka lissafi cewar yanzu lokaci ne na social media, za a mayar maka martani daidai da abin da ka faɗa. Ya lissafa maka manya-manyan birane wanda addinin Musulunci ya zo tun lokacin sahabbai, tun addinin Musulunci yana da ɗumi-ɗuminsa bai huce ba. Kun ji iyayenmu ma sun tsayar da shehin malami ya rubuta musu tafsirin Jalalaini, wanda ɗan ta'adda Abdullahi ya fodiyantar da shi domin ya rere, ya rage wani abu, ya ƙara wani abu a kai. To mun yi zancen, ya yi mana zancen ɗan ɗoto. Farfesa, mun ji dai lokacin da addinin Musulunci ya shigo ƙasar Hausa tun lokacin sahabbai. Kuma mun ji labari akwai jami'a ta uku ta addinin Musulunci a Afirka gaba ɗaya a lokacin da Fulani suke bin jakuna suke musu barbara. Farfesa, mai ifaru ne a 'Yan Ɗoto?
A 'Yan Ɗoton Daji malamai makaranta Ƙur'ani ɗaruruwa aka kashe can saboda su yarda da
Saboda suna da saɓanin ra'ayi da masu jihadi a wannan lokaci.
Kenan harkar ba na musulunci ba ne, ba wai uwan gasu ba. A cikin ƙasar Katsina ne aka samu jami'a ta uku wanda suka shahara a duka nahiyar Afirka.
Jami'a ta uku daga cikin manyan jami'o'i na Afirka.
jami'a Eh, na Afirka wanda suka jaba a wancan lokacin.
Na'am.
Ita ce jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Jami'a to ai ko wannan muna ga ba kasafai ba ake jin ta.
A yau mutane Ta 'Yan Ɗoton Daji, jami'ar 'Yan Ɗoton Daji.
Jami'ar mi take?
Amma wannan jami'a Eh.
Ɗoton Daji. Ni kaga na karanta tarihi yau ne taɓa jin wannan kalmar ma.
'Yan Ɗoton Daji.
Na'am.
Abin da yasa ake ce mata 'Yan Ɗoton Daji don yanzu ta mutu. Wurin ya zama Bello ya ƙone ta.
A ina ta yi zama?
Muhammad Bello ɗan Usman ɗan Huɗu shi ya kunne ta saboda akwai malamai shahararru wanda ba su yarda jihadi ba wurin ya ƙone ta ya kashe su.
Na'am.
Kaji ko?
Na'am. Ita a ina ta yi zama?
Cikin Katsina ne.
A Katsina
ta Najeriya.
Ta Najeriya, na'am. Na'am. Jami'a 'Yan Ɗoton Daji.
Eh.
Na'am.
Bayan jami'ar Al-Azhar ta Alƙahira ta Tumbuktu sai ta 'Yan Ɗoton Daji ta Birni.
da
Abubakar Riba, wannan shine abin da Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo ya yi. Kun zo kun samu Hausawa da tarihinsu, da gine-ginensu, da iliminsu, da darajarsu, da martabarsu, da kuma addininsu. Bafulatani ne ɗan uwanka ibaka ansa. Ga kuma irin ta'addancin da Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo ya yi. Ga ta'addancin da Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo ya yi. Ka gane?
To yanzu zan ɗora maganar ka akan wata magana ita ma da ka faɗa, nan ma zan bar ɗan uwanka Bafulatani in mayar maka martani. Ai mai abun faɗa baya faɗa.
Na ɗaya kenan. Na biyu, yaren da muke magana da ita da shi yanzu, Hausan da muke magana, Fulani ne suka kai wannan yare inda ya kai yanzu. In kai Bahaushe baka sani ba, Fulani ne suka kai yaren Hausa inda yake a hali yanzu. Wanda ya rubutu a Hausa, jari, magana jari ce, Abubakar Imam, Bafulatani ne. Duk duniyar Hausa ba samu wani marubucin da ya kai shi ba har yanzu. Bafulatani ne. Mawaƙi na Hausa wanda har duniyar Bahaushe babu irinsa a hali yanzu, Bafulatani ne, shine Shata. Mafi yawan ƴan dirama da ƴan fina-finan nan da ke yaɗa harshen Hausa a kafafen yaɗa labarai da fina-finai, mafi yawan su Fulani ne. Saboda Hausa bata kai gejin da ta kai yanzu ba sai da albarkar Fulani.
Alhamdulillah, bara na fito ne muku sharshi akan irin shirin da Fulani suke so su ce su suka inganta harshen Hausa akan ranar harshen Hausa da suka ƙirƙiro ta 28 ga watan 8. Kun tuno? Na ce muku Abubakar Gumi da Sunusi Lamiɗo Sunusi su suka zauna suka ƙirƙiro wannan rana, saboda a inganta wannan rana aika rubuce-rubuce bayan shekaru 200 ko 300 sai a faɗa wa jikokin jikokinmu ai harshen Hausan ma Fulani ne suka inganta shi, su ne suka yaɗa shi. Ka Allah ne maka godiya. A lokacin da na fito ne muku wannan bayanin, na ce muku al'ummar Hausa 28 ga watan 8 ɗin nan kuma ruguje ta. Ina da hujja, ina da dalili, na kawo muku labari dalla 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 mai isaka aka ƙirƙiro wannan harshen. Saboda Sarki Fahad ya ce ana son harshuna biyu na Afirka. Abubakar Gumi ice harshen Fulatanci shine harshen da ifi kowanne yaɗuwa a Afirka, aka ɗauki kuma harshen Sawahili. Shine da aka yi aikin hajji aka mutu da yawa. Sannan Laraba suka yi bincike, ba sai na maimaita muku ba, aka tabbatar harshen Hausa shi ifi inganci. Shine har Abubakar Gumi aka yi min tsawa a cikin taro ya zauna. Da na faɗa me kuka ce? Akwai waɗanda suka ce tatsuniya ma nake. To yau tatsuniya ta zama gaskiya, gashi Abubakar Riba yana faɗa da bakinsa ai harshen Hausan ma Fulani ne suka inganta shi. Ya ce mawaƙi Shata ne, ya ce marubuci Bafulatani ne, ya ce 'yan wasan kwaikwayo da waƙe-waƙe duk Fulani ne. Allah ya wanke ni, saboda wani sa'in akwai 'yan uwanmu ma Hausawa waɗanda in na yi bincike na kawo muku, na ce muku ku kula fa, Fulani fa so suke fa bayan shekaru 300 400 sai a ce da 'ya'yanmu, dama suna faɗa Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce. To an ce ba za a iya da yaren ba, amma Hausawan a ce babu su, a ce Hausa ba ƙabila ba ce, yare ce, kuma a ce harshen Hausan ma Fulani ne suka inganta shi. Za a yi rubuce-rubuce a wannan rana ta harshen Hausa da suka ƙirƙiro ta 28 ga watan 8. Ku ba ku san me ma'anatan 28 ga watan 8 ba? Akwai matsala. Hausawa dole ku buɗe ido. Abubakar Riba, ka taimaka min a nan, wannan magana da ka faɗa ni ka taimakawa, domin da yawa mutane a lokacin da in faɗi wannan maganar sun yi mamaki, amma yanzu yau ga abin da na faɗa ka tabbatar da shi. Ashe ma ba sai an kai shekara 200 ko 300 ne da kuka rubuta ba. Abdulbaki Jari, waɗanda suke ce Bahaushe ne, Bahaushe ne, yau ga gaskiya ta fito, wanda aka ce shi ya ƙirƙiro ranar harshen Hausa ta duniya. Yanzu ga gaskiya ta fito a bakin Abubakar Riba. Wannan kuma ya rage namu. Idan za mu tsaya mu kare darajarmu da al'adunmu da tarihinmu da harshenmu, can ta matse mana. Ga shi dan dai ya nema na gori cewar Fulani ne ma suka yaɗa harshen Hausa. Fulani ne ma suka inganta harshen Hausa. Fulani ne ma suka bar harshen Hausa ije inda ije a yau. Ba fa Hausawan ba, a'a, Fulani ne. Abubakar Riba, zan dawo kanka. Da kamar kuna so, da kamar kun isa ku yaɗa harshe har i zama kamar harshen Hausa, i zama shine na 11 a duniya, me yasa ba ku yaɗa harshen ku na Fulatanci ba? Ai idan kura tana maganin zawo, taiwa kanta mana, Abubakar Riba. Ai ba yanda za a ce ka inganta harshen mutanen da ba kwa ƙauna, kuke ce babu ƙabilar sai harshen, kuma harshen ku kun bar shi. A'a, kun yi, kun yi, kun yi da harshen ku ruguza shi, ba ku ci riba ba. Sai kuka ce ku tsaya ku ruguza al'ummar a hanyar aure, a hanyar wannan la'antacciyar kilma ta Hausa Fulani. Ka wanke ni. Amma zan ɗora maka wani abu ka san. Duk da irin da kuna cewa ku kuka yaɗa harshen Hausa, ‘ya'yanmu a yau suna tunƙaho da su Hausawa ne, amma ‘ya'yanku suna neman tsari da a ce su Fulani ne, kuma duk inda kuka ɓuya kuka ce ku Hausawa ne, sai an gano ku. Matasan Hausawa, ya kamata ranar harshen Hausa ɗin nan ta 28 ga watan 8, ku ji abin da Abubakar Riba ba a je ko ina ba, bare-bare ne maganan nan. Bana gashi nan mun takura mar, gwagwarmaya ta sa ya mun matse shi, ya fito ya faɗi abin da da ni nake tsimai. Wataƙila sai jikokina na 10 su ji, sai ga ni Allah ya bani nisan kwana na ji. Dabara ta rage ga mai shiga rijiya.
Yana ba. Don haka duk wanda ya zo ya ce maka annabi ya ce, sai ka karɓa. Misali jama'a, lokacin da aka samu Hausawa zage-zage da Zamfarawa da Sakkwatawa da Katsinawa suka rinka tafiya, malamai ne daga nan ƙasar Zazzau da Katsina da Zamfara da Sokoto suna tafiya ƙasar Ghana suna kai addinin Musulunci, amma sana'a suke, zage-zage da makamantansu suna ɗinki, Katsinawa da sauransu suna kai kayayyakin kasuwa, ana kai goro, ana kai kaza, ana kai kaza. Sai suka haɗu da wasu ƙabilu a Ghana masu suna Asanti ko Ashanti, sai suna mu'amala da su. Waɗannan ƙabilu a wancan lokacin ba su shiga addinin Christianity ba ma, domin a wancan lokaci tun farko-farkon al'amari ne wanda Bature wannan wato tunanin shi bai riga ya yaɗu ya karɓu a ƙasashen Ghana ɗin ba ma. Don haka ko dai mutum yana maguzanci ko kuma ya shiga Musulunci. To waɗannan mutane da ke tafiya daga ƙasar Zazzau da Katsina da Sokoto da Zamfara sai suka zama banda kasuwanci kuma malamai ne, amma sai suka fara bayyana a malamai, a 'yan kasuwa. Don haka sai amana da kula da gaskiya sai ta bayyana daga gare su. Sai waɗannan ƙabilu sai suka rinka matsawa kusa da su. In yana da kuɗi ɗan ƙabila Ashanti sai ya ɗauka sai ya bawa Bahaushe ya ce gashi ka aje mini. In yana da wata amana sai ya ɗauka sai ba Bahaushe, ba wata rubuta takarda, don duk ran da ya zo tambaya za a bashi abin shi. To in ɗan uwan shi ya tambaye shi, a wane ina kaza ɗinka da na ga bana gani, sai ya ce ai na ba ɗan Allah ajiya. Saboda ba musulmi ba ne su, sun yadda akwai Allah, sai suka ɗauka waɗannan 'ya'yan Allah ne suka zo suka zauna da su, saboda mai Allah mai gaskiya ne, to ga wasu mutane masu gaskiya sun zo. Kar kai mamakin kalmar tunda ba musulmi ba ne. Ashahid, menene ya kai waɗannan mutane aka gaskata su har aka ce musu 'ya'yan Allah? Saboda me? Saboda gaskiya, kuma ƙarya da cin amana bata bayyana ba. Da muka je muka yi hira da iyaye da kakanni Hausawa na Ghana waɗanda suka zauna afuwan Hausawa a ƙasar Makka shekara 100, shekara 200, sai suka ce da daga cikin garin Makka za a ɗoro wa Bahaushe dakon gwal, a ɗora mishi dakon gwal zinare katan katan, a naɗo mishi ya kawo har shagunan da ke Ka'aba, ba a san shi ba, ya zo ya bayar a shagon a biya shi kuɗin dakon shi ya tafi. To me yasa aka samu irin wannan yardar? Shine cin amana da sata da rashin gaskiya ba su bayyana ba. Ko kun fahimta? To a irin wannan halin kaga kowa aka gani sai ya amince mishi. A nan Zaria mu da iyayenmu suka zo a matsayin 'yanci rani, mun ga irin yadda suka samu karbuwa. Shine bako ne zai sauka 12n dare, amma duk inda ya kwankwasa ƙofa sai a buɗe mishi. 12n dare ya ce na zo cirani ne, sai a ce mishi to ga ɗaki ka kwana kafin gari ya waye. Ita matarka ta shigo ta kwana cikin mata. Kafin gari ya waye mai gidan ya yi tunanin ina zai samar mai ɗaki a gidan ko kuma a gidan makwabta, a marhabe shi. Saboda me? Saboda babu wani rashin gaskiya da ya bayyana. To me ya faru daga baya? Yanzu ba 12n dare ba, ƙarfe 5 na safiya ma ko ƙarfe 9 na safe sai mutum ya zo ya kwankwasa gidanka, sai kana leƙe-leƙe. Haka ne ko ba haka ba?
Saboda rashin gaskiya da ya bayyana. Yanzu misali, rashin gaskiya da bai gama bayyana a ƙasar Maka ba, har yanzu aka kira sallah azhar ba sa rufe shago, in aka kira la'asar ba sa rufe shago, magariba.